Bisa ga ainihin abin da wa musulmi, bisa ga ainihin abin da Prof. Sani Rijiyar Lemu ya zo yana faɗa akan babban shehun malami, sufi na Allah, mai suna Ashekul Imam Muhyiddini Ibn al-Arabi Abda'i al-Hatimi, wanda shine mai wannan littafin mai suna Al-Futuhatul Ilahi, Al-Futuhatul Makkiyya, wanda littafi ne a wannan tsohon bugun mujalladi 2, wanda alhamdulillah mun mallake shi, muna da wannan littafin. In ba ku manta ba, a baya ya zo ya zindiƙantar da wannan malami, ya kafirtar da shi, ya nuna cewa wannan malami kafiri ne, shirka da maganganu dai marasu daɗi ya nasabta, saboda shi kawai wannan malamin ba wai ɗan izala ba ne, sufi ne. To, in kuka lura a baya abin da Prof. Sani Rijiyar Lemu yake nunawa, tamkar wannan littafin ba abin da ke cikin shi illa shirka da kafirci. Bayan wannan littafin littafi ne da yake koyar da addini. A cikin wannan littafin Ibn Arabi, Muhyiddin Ibn Arabi ya koyar da, ya yi bayani yadda ka san yadda mai Bulugul Marami ya buɗe babin alola, babin tsarki, yadda ka san dai littattafan addinin musulunci da ake buɗe babubbuka wanda suka shafi ainihin abin da ya shafi yadda zaka gyara ainihin hukunce-hukuncen addininka. To amma saboda kawai shi sufi ne, shi da ake jefa shi da waɗannan kalmomi marasu daɗi. Musamman a cikin wannan littafi na Al-Futuhatul Makkiya, wanda mun ji Prof. Sani Rijiyar Lemu ya zo ya kafirta shi, ya zindikatar da shi. Wanda in baka je ka duba littafin ba za ka yi tunanin haka ne, kuma abin da suke faɗa wallahi ba haka ba ne. Da farko a cikin littafin nan idan ka duba, malam ya yi magana akan maratibu ahalin nari, matsayi mataki-mataki na 'yan wuta, kuma ya tsoratar a cikin littafin nan kar mutum ya rinka aikata aiki na 'yan wuta. Sannan a cikin littafin nan malam ya buɗe babi na fara'idul wudu'i, babi na fara'idul wudu'i ya buɗe a cikin littafin nan. Sannan ya buɗe a cikin wannan littafin babi na gaslul yadaini, kamar yadda zaka ji yana cewa iktalafa ulama shari'a fi gaslul yadaini, in an zo wajen alola ya buɗe babi akan haka. Sannan a cikin littafin nan akwai babu mashur ra'asi, shafan kai, akwai hukumul mashil, hukumul massi. A cikin babun nan akwai almasu adal amamati, shafa akan rawani. A cikin wannan babun akwai babi da ya buɗe na babu mashil uznaini, shafan kunni. Akwai babu tauqitil mashi alal ra'asi, lokacin da ake shafan kai. A cikin wannan babun akwai, a littafin akwai babu tartibu af'alul wudu'i, babi da yake ainihin nuna yadda ake jeranta ayyukan alola. A cikin wannan littafin akwai babul muwalati fil wudu, jerantawa a alola. Akwai babul mashu alal khuffaini, akwai babun shafa akan alola. Sannan a cikin wannan babi, a cikin wannan littafi dai na al-futuhatul makkiya, sannan akwai abwabu nawaqidul wudu'i, babun da yake abubuwan da yake karya alwala, yake warware alwala. Sannan a cikin wannan littafi har yanzu akwai babul hukmi fi massin nisa, babun da yake nuna hukunci a bisa in ka shafa mace in kana da alwala. To amma aka samu shi Prof. Sani Rijiyar Lemu ya zo ba abin da yake sai kafarta wannan mai littafin, saboda wannan mai littafin sufi ne. To abin da ba ku sani ba, wannan littafi ne wanda ba wurin kowa ake samun shi ba, ba kowa yake, wataƙila shi ma ba shi da littafin. Muna jira Prof. Sani Rijiyar Lemu, dan Allah kai mana adalci. Mu duk sanda za mu yi magana a kanku da kan aƙidar ku sai mun ɗaga littafi, wallahi mun karanta. Yadda ka zo kai bayani akan wannan littafin, gashi ni na ɗaga shi, Al-Futuhatul Makkiyya na Ibn Arabi, dan Allah ka zo ka ɗaga mana ka karanta mana kafircin da ke ciki. Yan uwa, bari in karanta muku wannan littafi ne ma na koyar da addini, sai dai mai littafin sufi ne. Idan ya karatu ya yi bayani akan malamai na shari'a, to shi matsayin shi na sufi sai ya zo ya kawo abin da ya fahimta kuma a ilimi na baɗini. Ilimi na baɗini sai ya zo ya kawo kuma shi abin da kai kake ka fahimta a shari'ance, to shi kuma su kuma malamai na ilimin baɗini ga abin da suka fahimta. Hatta alola a wurin malaman baɗini akwai alola, akwai alola ta zahiri, akwai alola ta baɗini. Kamar yadda ko da addinin musulunci ma a shari'an ma ita kanta ta kasu kashe biyu, akwai haƙiƙa, akwai shari'a, akwai haƙiƙa. Saboda alola da ruwa shari'a ne, shi taimama kuma haƙiƙa ne. An fahimta ko? Wankan janaba da ruwa shari'a ne, Wankan janaba da ƙasa shi kuma haƙiƙa ne. Sallah da kaya da tufafi a jikinka shari'a ne. Sallah babu kaya shi kuma haƙiƙa ne. A cikin littafin shari'a ma akwai haƙiƙa. Saboda ko mai ahalari yana cewa game da mutumin da bai samu kayan da zai sa ba lokacin sallah yayi. Faman lam yajid ma yuwari bihi, faman lam yajid ma yasturu bihi auratahu saura salla uryanan. Ko ma yuwari bihi auratahu salla uryanan. Wanda lokacin sallah bai samu kayan da zai sa a jikin shi ba, to sai sallah tsirara. Yan uwa, sallah tsirara shari'a ne ko haƙiƙa ne? Haƙiƙa ne. To a cikin littattafan shari'an ma zaka ga malaman shari'an kuma sun sanya haƙiƙa, kuma su wahabiyawa ma suna karantawa amma ba su sani ba. To saboda haka bari ku ji wannan littafi, littafi ne na sufi masanin Allah, kuma ilimin da ke cikin shi ilimi ne wanda yake in kai ba sufi ba ne ba za ka fahimta abin da ake nufi sosai ba. To bari mu karanta, muna jira ga Prof ainihin Sani Rijiyar Lemo, dan Allah a matsayinka na babban malami da ka ce akwai shirka da kafirci da zindikanci, ka zo ka karanta mana. Mu kuma duk inda ka karanta za mu zo mu warware ma ainihin al'umma musulmi wannan ƙarya da wannan ƙirƙira da zalunci da ake wa wannan babban malami ainihin Ibn al-Arabi al-Hatimi ad-Da'i. To bari mu karanta. Babu hukumin naumi fi naqdil wudu. Babun hukuncin bacci cikin warwarewan alwala. Sai Ibn Arabi sai ya ce ikhtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani fin naumi gami ga wanda ya bacci ala salasati mazahibin, a bisa mazhabobi guda uku. Famin ƙa'irin akwai wanda ya ce annahu hadasun, shi kanshi baccin hadasi ne, in kai alwala ka ta warware. Ba wujabul wudu'a, daga nan sai suka ce wajibi ne sai kai alwala fi qalilin wa kasiratin, bacci dan kaɗan da bacci mai yawa. Wa min qa'ilin, akwai wanda kuma suka ce innahu laysa bi hadasin, bacci ba hadasi ba ne. Falam yujab minhu wudu'un, alwala bai zama wajibi a kansa ba, illa an tatayakkana bil hadasi, sai dai in kana da tabbacin cewa a cikin baccin kayi tusa. Sai ya ce fannaqidu lil wudu'i, abin da ke warware alwala huwa al hadasu, shine kai hadasi. Hadasin nan ya zama fitsari ne ko kashi ne ko tusa ne. An fahimta ko? Lan naumu ba bacci ba. Wa in shakka fil hadasi, idan yayi kokonto a cikin samuwar hadasi, sai ya ce fa shakku gairu mu'assar, shi kokwanton nan ba shine abin da ake tasirantarwa ba. Fi daharata, a cikin tsarki. Sai ya ce fa inna shar'a, domin shari'ar musulunci lam ya'tabir shakku, baya lura da kokonto fi hazal mawdu, a wannan wurin. Wa bihi aqulu, da wannan ne nake cewa, wa min, da wannan ne nake faɗa. Sai ya ce wa min qa'ilin, akwai wanda kuma yake cewa bil farqi bainan nawmil qalili al kafifi, akwai wanda yake raba tsakanin bacci kaɗan kaɗan, kamar malam mai ahalari ya taɓa kan cewa bacci ɗan kaɗan baya warware alola. Amma fa malam yana bayani ne ba akan ilimi ba. Littafin nan littafi ne na ilimi, littafi ne na ibada, littafi ne wanda ake koya maka ya zaka bauta ma Allah. Amma saboda kiyayya, saboda baba wahabi ba ne yayi, suke cewa wai littafi ne na kafirci. Wallahi duk abin da ka sani na ibada na addinin musulunci, wannan bawan Allah abin da ya koyar kenan a cikin wannan littafin mai suna Al-Futuhatul Makkiyya, abin da ke ciki kenan. Sai dai a ƙarshen karatun shi in ya gama sai ya ce to malaman zahiri, malaman shari'a sun taɓa akan kaza, to ni kuma ga abin da na fahimta da wannan maganan a wurin ilimi na baɗini. Za mu ji a gaba. An fahimta ko? Ka sunnati, kaman sunna. Sai ya ce falam yujab minhu wudu, bacci ɗan kaɗan shi baya halatta addu'a. Wa bainal kasiri, tsakanin mai yawa, almusqil wanda yake almustasqil, wanda ya nauyi. An gane ko? Fa aujaba minhu alwudu'u, to bacci mai nauyi alola ya zama wajibi a kansa. To sai malam Ibn al-Arabi ad-Da'i al-Hatimi sai yake cewa wasala hukmuhu fil baɗini. To wannan zancen maganan alola da bacci, to a cikin ilimin baɗini ma akwai hukuncin wannan. To irin fa abin da yake yi kenan, akwai hukuncin haka a ilimi na baɗini. Sai ya ce i'lam, ka sani, annal qalba, lalle zuciya, lahu halatu gaflatin, zuciya tana da halin rafkana. Fa zalika naumul qalilu, wannan baccin ɗan kaɗan shine halin rafkana na zuciya. Ai zuciya ce ta rafkana da har mutum zai yi alola har ma ya kai ga yin bacci a cikin alola, kai har mutum zai yi sallah har ya kai ga yin bacci a cikin sallah. Da wannan hali ne na rafkanan zuciya, zuciya ce ta rafkanar da shi yayi wannan aikin. Sai ce wa halatu mautin, akwai kuma hali na mutuwa.
Zuciya in ta mutu, to lallai ilalla ba ta yin ibada yadda ya dace. An gane ko? Sai kuma wa naumin, sannan kuma akwai bacci wanda shi wannan naumin an tayaqquzi wal intiba, wanda yake ainihin faɗakar da mutum da kuma faɗakuwa. Ka ya ce lima kallafahu Allahu bihi, wanda Allah ya wajabta ma kowane irin mutum dole ne sai yi wannan baccin. Minan naziri, na daga duba, wal istidlali da kuma nuni, wa zikiri da ambato, wa zikiri da ambato, wata zakuri da kuma faɗakarwa. Sai ya ce wa hatani alhalatani, waɗannan halaye ne guda biyu. An gane ko? Mazilata ne masu gushewa. Akwai ɗaharatul qalbi, akwai tsarki na zuciya, allati hiya ilmu billah, ita ce tsarkin zuciya shine sanin Allah. In ka san Allah, to lallai ilalla ka samu tsarki na zuciya. An fahimta ko? Sai ce wala na fi zalika ma yantabihul gafil wasaliku. To mu irin wannan ilimin shine ya tabbata a gare mu, wanda rafkananne da kuma wanda ya suluki yake fahimtarsa. To kaga idan ya zo yi bayani akan abin da ake nufi da alola a zahiri, sai ya zo kuma ya yi bayani abin da ake nufi da alola a cikin ilimi na sanin Allah na ma'arifa. Wannan fa shine. Bari mu je bayani na gaba da ya magana akan taɓa mace. Babu kokwanto duk malaman duniya da malaman fiqh sun yi maganganu kuma an samu saɓani akan mutum yana da alola ya taɓa mace. To sai Ibnu Arabi al-Hatimi ad-Da'i sai yake cewa iktalafa ulama'u shari'ati, malaman shari'a sun yi saɓani fi lamsil nisa, wurin shafan mata, taɓa mata, biliyadi da hannu, au bi gairi zalika, ko da wani hannu, min al a'da'i, na daga gabbai, ko da tafin hannunka, ko da gabanka, ko da bayanka, an gane ko? Famin ƙa'ilin, daga cikinsu akwai wanda yake cewa annahu mallamasa imra'atan, mallamasa imra'atahu, wanda ya shafa matarsa, duna hijabin, babu wani hijabi a tsakani, babu wani shamaki, au qabbalaha, ko ya mata kiss, ala gairi hijabin, babu wani shamaki, fa alayhi wudu'u. Sai malai ya ce to wannan mutumin wajibi ne sai ya sake alola. Wannan haka yake. In ka taba matarka kayi alola, ba wani ka taba wuri fata da fata, an fahimta ko? Akwai wanda suke ganin sai ka sake alola, sawa'un iltazza, daidai ne lokacin da ka taba ta ka ji daɗi, aw lam yaltazzi, ko da bai ji daɗi ba. Wannan malaman akwai wanda sun tafi akan haka, kawai alola zaka sake. An fahimta ko? Sai ya ce waqtalafa qawlu sahibi hazal mazhabi, ya saba zancen ma'abocin wannan mazhaban, fil malmusi, a cikin wanda aka taba. Famarratan, a wani lokaci, sawwa bainahuma, sai ya ce wajibi ne sai an sake alola. An fahimta ko? Wajibi ne sai an sake alola. Wa marratan, a wani lokaci kuma farraqa bainahuma, ya raba tsakaninsu su biyun. Wa farraqa aidan, kuma ya raba sahibu hazal qawli, ma'abocin wannan maganan, baina an yalmasa, tsakanin ya shafa zawatil muharimi, idan mutum ya shafa wacce take babu aure tsakaninsu, babu sha'awa. An fahimta ko? Babu sha'awa, zauja da mata. Wa minka, ya raba tsakani, ya ce in wacce babu aure tsakaninku ne, in ka taba ta alolan na nan. In wacce babu aure tsakaninku ne, in ka taba ta, dama ai ba za ka yi sha'awa ba, alolanka yana nan. Ko kuma ya ce a'a, in dai mace ce in ka taba kawai alolanka ya kare. Shine wani lokaci farraka bainahuma, wa wani lokaci kuma jama'a bainahuma. An fahimta ko? Sai ya ce wa min ka'irin, akwai wanda ya ce bil ijabil wudu'i, ko da a ce wacce ainihin muharramarka ce in ka taba ta kawai alola ya zama wajibi. An gane ko? Min lamasin, in dai har ka taba ta. An fahimta ko? To iza qaranathu lazza, idan ya jingina wannan abin da jin daɗi. Wa inda ashabi hazal qawli tafsil kasir, a wurin mabota wannan maganan akwai bayani mai yawa. To a ƙarshe idan malam ya gama magana sai ka ji ya ce wasala hukumul lamasi fil baɗini, hukuncin taɓa mace ma akwai shi a ilimin baɗini. Sai ya ce wa amma hukumul lamsi fil qalbi, amma hukuncin shafan mace a cikin zuciya, fannisa'u ibaratun wa kinayatun an shahawa.
Mata gabaki ɗayansu ai wata fassara ce abin da ya shafa sha'awa kawai. Fa iza lamasat shahwatul qalba, idan ainihin sha'awa ta taɓa zuciya, wala masaha ta shafa ta, an gane ko? Wata bassa bihi ma, idan ya zamanta cewa ma'ana su malaman ɗariƙa, malaman sufanci, a ganin su ma kaɗarsa ma kawai a cikin zuciyarka kayi sha'awa na mace, to a wannan lokacin ibadarka, alolanka ma ya karye, ba sai ka kai da hannu ka taɓa ba. Dan Allah, masu irin wannan ilimin su za a rinka cewa mushrikai? Kaɗarsa kawai akwai taɓa mace a zuciya wanda shi ba sai ka sa hannu ka taɓa ba. Zuciyarka ce za ta hararo sha'awa da alola, baka fa kai ka taɓa ba. To wannan taɓawar da zuciyarka ce ma sha'awa ma sai ka sake alola. Wannan fa shine abin da malaman mu suke koyarwa saboda kiyayewa ga abin da ya shafi harkar shari'a, saboda kiyayewa ga abin da ya shafi ibada. Amma ka samu irin su Prof Sani Rijiyar Lemo su zo suna kafartar da masu irin wannan littattafan. Gashi nan kun gan shi majallaji biyu ne. Gashi yanzu zaka samu wani za gan shi ma majallaji takwas ne. Wannan kai da gani ka san da ɗaɗɗe ne, saboda wannan duk abubuwan da ake nema a ciki ba a canza ba. Da ɗaɗɗe ne na farko ne wai wannan ga sunan ka gansu Alfutuhatul Makkiya. To saboda haka tahaddi muke mika maka, Prof Sani Rijiyar Lemo, man qala qaulan fa alaihi bid dalil. Duk wanda ya faɗa magana to ya kawo dalili. Muna so ka kawo mana inda kafirci yake a cikin littafin nan, mu kuma ka karanta, ka ɗaga shafi kamar yadda muka ɗaga muka karanta muka ce mu kuma cikin littafin Ibn Arabi babu kafirci, illa ilimi ne wanda kawai ya faka uqulakum, ilimi ne wanda ya kere da kwakwalwarku, kuma kun ki zuwa ku je ku yi ladabi ku zauna ku koya. Muna so dan Allah da dukkan girmamawa, Prof, tunda ka ce akwai kafirci a cikin littafin nan, duk da kai lokacin da kake maganan baka ɗaga shi ba, baka nuna shi ba, wataƙila ma baka da shi, wataƙila ma baka da shi. To dan Allah muna so ka ɗaga ka karanta ka nuna mana inda kafirci yake. Mu dai wannan littafin mun sani littafi ne na koyar da addini. Littafi ne na koyar da addini. In ma akwai waɗansu kalamai a ciki, sai dai mu ce abin da ya zama namu ne ba ku fahimta ba, kuma in kun karanta za mu zo mu ma al'umma bayani taudiha su fahimta. Saboda haka gashi, wannan ba PDF ba ne, kuma wannan ba ainihin Google ba ne. Duk wanda zai magana kan Ibn Arabi maga ya zo ya ɗaga littafin ya karanta gashi. Wannan shine Al-Futuhatul Makkiya, Al-Futuhatu Al-Makkiya Libn Arabi Adda'i Al-Hatimi. A zo a ɗaga hannu a nuna mana. Saboda ina so dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san Prof Sani Rijiyar Lemo ya isan mai da saƙon, duk wanda ka san shi a Najeriya, in dai ba wahabi ne, wallahi tallahi sako na isa zuwa gare shi, sai dai in ya gani ba zai tsaya saurara ba, amma ƙarya ne ya ce wallahi sako na baya isuwa zuwa gare shi. Duk wani wanda ka sani, to ina so ku isan mai, sannan kun isan mai ku mai voice message in kuna da number shi, ku mai voice message ko kuma yi rubutu ku ce ga sako daga mai barota, ka ce a cikin littafin Alfutuhatul Makkiya akwai kafirci, akwai zindiƙanci, to ka buɗe ka karanta mana wurin. Mu ko mun ce littafin Alfutuhatul Makkiya littafi ne ma da ke koyar da addini, gashi kuma na karanta a ciki kun ji alwala ita ce farkon abin da ake buƙata lokacin da zaka gana da ubangijinka. To ya zo ya yi bayani kafiyan shafiyan akan abin da ya shafi ibada, kuma ya tabbatar taba macen nan bai ce a cikin littafin in ka taba mace baka da sallah ba, ka kana da sallah ba. A cikin littafin bai ce in ka taba mace aularka bata karye ba. Duk ya tabbatar da aularka ta karye, sai ya zo ya ƙara muku ilimin da ba ku da shi ba. Ba wai ka taba ba, a'a, a cikin zuciyarka kawai, zuciyarka ta yi sha'awan taba macen ma, to a wurin sufaye alwalarka ta karye. Zuciyarka ta yi sha'awan taba mace, ta ji sha'awa kawai, to alwalarka ta karye, saboda tsabagen tsarkin imani na sufaye. Da saboda haka wannan shine Alfutuhatul Makkiya na Ibn Arabi Al-Hatimi At-Ta'i. Muna jira a Prof Sani Rijiyar Lemo, inda kace akwai kafirci a cikin Allah, muna jira a sa hannu a nuna mana. Mu nanu abna'ud dalil, mu ƴaƴan dalili ne, wa nanu atba'ud dalil, mu mabiya dalili ne. Man qala qawlan fa alaihi bid dalil, duk wanda ya faɗa magana ya kawo dalili. To muna jiran dalilin ka. Mu ga dalili mun kawo. Kwanaki kayi wannan maganan, na nemi bidiyon ne ma ban gan shi ba, da na sa wa al'umma sun ji tukunna, sai in zo ni kuma in tabbatar maka da wannan littafi littafi ne da ya bayani akan abubuwan da ya shafa ibada, ibada a kansu ne Ibn Arabi a Da'i Alhatimi ya bayani. To saboda hakan nan muna jira zuwa ga Prof Sani Rijiyar Lemo a zo a yi mana bayani inda zindiƙanci da kafirci yake a cikin littafin nan, wanda mu ana maganar zindiƙanci da kafirci suna nan cike a cikin littattafan ku.
Tunda a cikin littattafan ku fa har cewa aka yi kun ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah, kun ce Annabi bai isa ya ga Allah ba. Amma a cikin littafin ku Al-Uqud Durriya kun ce wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahbuban bi ainil basirati, kun ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Wannan akwai clip ɗinka da yake yawo. Dukkan ku wahabiya kun tabbatar da manzo Allah mai kuskure ne, amma ka tsaya tsayin daka Prof. Sani Rijiyar Lemo ka ce Ibn Taymiyyah baya kuskure. Annabi mai kuskure ne amma Ibn Taymiyyah baya kuskure. Yana nan a cikin clip naka ka tabbatar da wannan. To me annabi ya muku haka kuke kin shi? Me iyalan annabi suka yi muku kuke kin su? Me bayin Allah suka yi muku kuke kin su? Duk da dai mun gode ma Allah, yanzu haka al'umma ku sani wannan sarki na Makka ya fitar da sanarwar cewa lallai lallai ya gano koyarwar Abdul Wahhab ta kawo ainihin rashin zaman lafiya kuma ita ta haɓaka ta'addanci a duniya. Saboda haka za a dawo da asalin tafiyar koyarwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sufaye a garin Makka da Madina. An gane cewa wahabiyancin nan ba addinin Allah ba ne. Wallahi kwanan nan shi sarkin Makka ya fitar da wannan sanarwar. Za a rushe dukkan wasu ainihin syllabus na wahabiyanci da koyarwar wahabiyanci, za a dawo da tafiyar jikokin manzon Allah da kuma ainihin sufaye mabiya ɗariƙun sufaye masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi kanshi ya gane cewa lallai ta'addanci da rashin zaman lafiya da masifa da bala'i da ake ciki, wallahi addinin wahabiyanci ne ya tabbatar da su a duniya. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan ya ishe ku tabbaci cewa lokacin da ya hau kan karagan wannan mulki ba tare da daɗewa ba, ya zo ya naɗa ɗan Maulan Shehu Ibrahim shine shugaban Rabita Al'alami Al-Islami na Afirka gabaki ɗaya, kuma ya naɗa Alhaji Ibrahim dan Shehu Ɗahiru Bauchi shine shugabanta na Najeriya. To kaga wannan ya nuna cewa lalle mu da ake cewa mushrikai kafirai, hatta makan ma yanzu sun tabbatar da cewa mu ne asalin musulmi masu son zaman lafiya, masu cewa su ne ahlus sunna. An gano yan ciwaciwan addini ne, an gano kawai masu neman suna ne, an gano kawai masu son duniya ne, an gano kawai mutanen banza ne. Saboda haka muna jiran ka, muna bin ka bashi Prof Sani Rijiyar Lemo, maza maza ka fito ka nuna mana inda Ibn Arabi Adda'i Al-Hatimi ya zama zindiki, ya zama kafiri. Muna buƙatar ka nuna mana, ga littafin a gaban mu muna da shi, ka nuna mana inda kafircin yake. In kuma ba haka ba, ya tabbatar da ka faɗa ne da shashi faɗi, baka da littafin, kawai cin mutunci ne da wulakanci. Kuma gobe kiyama sai Allah subhanahu wataala ya muku hisabi tsakanin ku. Assalamu alaikum.
Duk wata magana ko albishir daga waliyi ba dan karanta girmanta da sunanta kyakkyawan zato da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani albishir na waliyi yana zuwa a mahayyaɗin husnul zanni billahi ne.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: يقول الله تعالى: من آدى لي وليا فقد بارزني بالمقاربة وما تقرب إلي عبدي بمثل أعضاء ما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها فبي يسمع وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي فبي يسمع وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. ‘Yan uwa musulmi, yana ta neman kusanci da ni da na filfilu. Wannan shine dama ƙofa ta wulaya, bautan Allah, yawaita na filfilun karatun Alkur'ani, har wannan shi zai sa Allah ya soka. Hatta sai yana ta yi, yana ta hatta uhibbahu, hatta sai in so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, Allah, ka ji fa zancen. Kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zamo jinsa da wanda yake ji da shi. In ji waye? In ji Allah ne. Wannan hadisul kudusi ne. In Allah ne yanzu yake magana da bakinsa. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zama ganinsa wanda yake gani da shi. Wa yadahu alladhi yabtishu biha, zan zama hannunsa da yake danka da shi. Wa rijlahu allazi yamshi biha, zan zama kafafuwansa da yake tafiya da shi. Wala in sa'alani la udiyannahu, idan ya roke ni zan bashi. Wala in ista'azani la u'izannahu, in ya nemi sari da ni zan siratar da shi. Kaga a wani riwayan ma fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi. A wata ruwaya da ni yake gani, da ni yake ji, da ni yake ankalta, da ni yake magana. Da ni yake magana. Bakar makalla, yanzu muka ɗauki wannan zancen naka, to ya za mu yi da wannan hadisi? Ko kai ma fassara 'yan izala kake yi masa na cewa abin da Allah yake nufi da zan zama ganinsa, ba zai gani ba sai abin da nake so, ba zai ji ba sai abin da nake ji, ba zai faɗa ba sai abin da nake so, ba zai je inda ba na so ba. Kai ma ko kai ma fassara 'yan izala kake mata ma wannan hadisi. In dai ko fassarar sufaye za ka yi mata, da ni yake gani, da ni yake ji, da ni yake furtawa, to saboda haka ashe waliyai maganan da suke faɗa ta hanyar ilhama direct ne daga Rabbul Izzati. Wannan kuma nassosin Alkur'ani sun tabbatar. Farko mu je Suratul Kahfi. In muka je Suratul Kahfi, kisan da Allah subhanahu yana ta'ala yana so ya tabbatar da wulayar walittaka, cewa abin da suke ba zato ba ne, yakini ne, ada'i ne. Shi annabi ma akwati ta jefa Annabi Musa a ciki, ta je ta jefa shi a cikin teku a karɓar. Wannan zato, a zato mutum ka je ka sa shi a cikin akwati, ka je ka jefa shi cikin teku, a zato ba. Inni alaihi lakawiyun, ka ji ba, wa inni alaihi lakawiyun makin. Sai da yayi take kai ko insha Allah bai ce ba fa. Tabbacin ka gane cewa da yakini yake yi, yace ana atika bihi kabla an yattadda. Shi ma wannan aljanin shi ma ba a zato yayi magana ba, wai ne la'atika bi kabla an takuma min makamin. Shi ma a wannan matsayinsa ne ya faɗa, ba zato ba ne, a yakini ya faɗa. Inda Annabi Suleiman ya faɗa, to zai kawo kafin ya tashi. Shi ma ba zato yayi ba, ifritun ba zato ba ne. Shi ma ifritun ba zato yayi ba. A shi wannan shi kuma ƙarfin kuwansa kenan. Sai Annabi Suleiman ya ce a'a, wannan ba kai naka ba sauri ba irinsa nake buƙata ba, mafi sauri ga naka. Sai gashi nan wali a zamanin Annabi Suleiman yana cewa ana atika bihi qabla an takuma min makamika. Ya zai zama yake zato kuma karamakallahu? Ya zai zama zato? Ya zai zama zato haka karamakallahu? A ce maganganun waliyai zato ne. A akwai babun zato shi kuma daban ne, babun zato daban ne. Yanzu karamakallahu, a professor bawan Allah ne, mutumin kiran ya maulana ya sayyadi, mai imani ne mai wannan, kaga zato muke yi maka. A babun manzon Allah da yake cewa haslatani ma fauka kuma shay'un husnul zanni billah wa husnul zanni li ibadillah. A wannan babu to zato muke yi maka, kai mutumin kirki ne, kai bawan Allah ne, amma na mu ba mu san abin da yake rufe ba, mu ba mu sani ba. Wannan shi ake cewa zato, wannan shi ne zato. Makara samani yanzu aka kala da Shehu Tijjani zai gaya mana, Isaidi Aliyu Harazimi ya rubuta a cikin Jawahirul Ma'ani, ko kuma ya ba mu labari a cikin, mu samu labari ya iso mana a cikin cewa akwai wani malami babban zai zamanto babban limamin Nijeriya, Amma ba mutumin kirki ba ne. Wallahi ko sallah ba za mu bi ka ba. Saboda mu mun san Shehu Tijjani ba magana ba, ba zato ba ne. Wallahi tallahi ba zato ba ne. Inda Shehu Tijjani zai ga wani haka, ko bai kama sunanka ba, ya misalta mana irin siffofinka, ya ce mana ayo akwai wani mutum ana ce masa a zamani kaza zai bayyana, shi zai zamanto limamin babban masallacin Nijeriya, mutum ne mai tsawaru'u, mutum ne mai ladabi, amma shi ba mutumin kirki ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Professor Shehu Tijjani ya ce to ku je ku samu wane shine mukaddamin. Ka sha kara kalla wannan fa tankareren dan fashi da makami ne. Yace eh shine dan fashi da makami a daji. Yace ku tashi ku tafi. Suka tashi suka zo neman sa, suka shigo daji, suka zo kai ku tsaya. Duk suka razana sun fara guduwa ma, saboda mutum ne kowa tsoronsa yake ji. Sai mutum ɗaya ce wala ni ko kashe ni zai yi saboda umarnin Shehu Tijjani zan je in gaya masa. Kaga a yakini dukkan su suka zo, a yakini ba zato ba. Suna zuwa ce kai kai waye ne? A ce a kai malam bar wani zafi, sako muka kawo maka. Ya ce daga ina? Ya ce daga wajen Shehu Tijjani. Tun daga nan ya raza. Ya ce yaya? Ya ce mukaddamin mu shehin mu ya rasu, muka je muka kai masa kuka. Ya ce to kai ne mukaddami. Ya ce inna lillahi. Daga nan ya saki duk harkansa, ya dawo ya zauna da abin nan. Wannan Shehu Tijjani ne ya faɗa, ba ma so ba, ƙananan wali almajiran sama sukan faɗi maganan da yau da yawa ta ba. To mu dawo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa rubba akbara ash'ara law aqsama lil maulahu la abarra. Jewa za gani mutum futu futu, za ga gan shi da farin gashi da waye. Yace saboda yakini, akramakallah, saboda yakini. In su ba maganan cewa maganan su ma in haka za su yi magana su batta ba, za su hada da rantsuwa, su ranga da rantsuwa, su ciwo Allah bashi, su ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yau sai an yi ruwa. Manzo Allah ya ce la abarra, za a kuɓutar da su. To ina zato malam? Yanzu an wuce makamin zato, rantsuwa rantsuwa. Kuma a cikin sahabban manzon Allah akwai irin su. Gashi nan Barra'u, Barra'u an Anas radiyallahu anhu Rasul sallam qala kam min ash'asa akbara zi imraini la yu'bahu lahu law aqsama ala Allahi la abarra minhum Barra'u ibn Malik, rawahu Tirmizi bi sanadi sahihi. Manzo Allah ne yake magana nan daga Anas ya ce dewa za ga mutum kutu kutu kaza da kaza da kaza, amma inda zai rantse da Allah, law aqsama lil maulahu la abarra, Allah zai kuɓutar da shi daga wannan rantsuwan da ya law aqsama lil maulahu la abarra, zai kuɓutar da shi daga wannan rantsuwa. To ina magana zato haka? Yanzu an ajiye, an wuce wannan makamin rantsuwa, wallahi tallahi. Saboda haka sahabbai in suka tafi yaki, in yaki ya turmunuke, za su dawo gurin Barra'u ya ce ka ciwo wa Allah bashi, rakin nan ya yi tsanani, ya fi tana neman tafi karfinmu. Sai ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, mu za mu yi galaba a wannan yaƙin. Za a ci galaba. Su matsayin su ma bashin rantsuwa suke ciwo Allah. Ba wannan sahabi ne. A cikin tabi'i akwai shi, waye? Uwaisul Karni, Uwaisul Karni. Eh? Wani kala kana Umaru iza ata alaihi amdadu ahli al-Yaman sa'alahum afikum Uwais ibn Amir hatta ata ala Uwais faqala anta Uwais ibn Amir? Qala na'am. Qala min muradin thumma min qarnin? Qala na'am. Qala fakana bika barasun fabara'ata minhu illa mawdi'a dirham? Qala na'am. Qala laka walidatun? Qala na'am. Qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yati Uwais bin Amir ma amdadi ahli al-Yaman min muradin summa min qaranin kana bihi barasun fabarra'a minhu illa mawdi'a dirhamin lahu walidatun huwa biha barrun law aqsama lil maulahu la abarra. Haula wala quwwata illa billah. Akara ya zai zama al'amarin wali ya ce zato ne? Akara makalla, ta yaya? Hau ta ina? Yaya zai zama zato? Ya zai zama zato? A ɓangaren zato daban, ɓangaren zato da yaƙini. Kaji ko rantsuwa yanzu abin da manzon Allah shi ya gaya wa sahabbai, sai na Umar kuma ya zo ya same shi ya ce ga abin da na ji daga manzon Allah, kai ne wani daga guri kaza gaya kaza, kana da alama kaza jikinka na baras. Ya ce kuma a gurin ya warke, akwai raguwa wanda girmansa bai wuce takabo ba. Ya ce na kana da jatuma, kuma shi mai biyayya ga jatumansa ne. Faƙara manzon Allah ya ce yana daga cikin mutanen da lau aksama alallahi, inda zai ransa da Ubangiji duniyan gaba ɗaya a bindige ta, la'abarrahu, Allah zai kuɓutar da rantsuwansa ya bindige duk duniyan gaba ɗayanta. Wannan shine matsayin Barra'u. Shi kuma ba sahabi ne, shi tabi'i ne. A waisu kenan, waisu wancan Barra'u sahabi ne, shi ma yana daga cikin matsayin, yana da wannan matsayin lau aksama lil maulahu la abarra. Wannan waisu tabi'i ne, shi ma yana kan matsayin lau aksama alallahi la abarra. Abakar makallahu, ya za a yi shani waliyi ya zamanto zato? Ya zai zama zato? Ana so ka gaya mana cewa Shehu Tijjani ya ce ya ga manzo Allah zato kawai? Shehu Tijjani ya gaya mana falalanci Shehu abu na ɗarika daga zato? Haba akar makallahu, ya za mu tafiya zato? Billahi allazi muna yin ɗarika ne da yakini mu, wallahi azim, da yakini, da yakinin mu muke yin ɗarika. Mun yadda 100% abin da suka faɗa, kuma muna da shawahid. Mu dawo cikin sahabbai. Kama kala yanzu a zato ne Sayyidina Abubakar ya gaya wa Nana Aisha, in na rasu kuma ta uku da maza biyu za ku gaje ni. Nana Aisha ta ce ya babana, ko dai magagin mutuwa ne? Ya ce ba magagin mutuwa ba ne. Ya ce matata wance tana da ciki, kuma mace za ta haifa a zamanin da babu sikanin. Ya zai zama zato? Da yakini ya faɗa, kuma matar tana da ciki da aka bincika, kuma da ta haifu macen ta haifa. Lokacin da sai na Bukar ya faɗi wannan magana, Nana Aisha mata gigice, ta ce ya haka baba, ko dai magagin mutuwa ne, saboda mu mata biyu ne, da ni Aisha da kuma Asma'u. Ya ce mata ta wance tana da juna biyu kuma mace za ta haifa. Mu dawo sai na Umaru. Sai na Umaru a zato ne ya ce asariyatu aljabal aljabal aljabal. Yana magana da rundunan yaki a wata duniya daban, shi yana Madina, akan mimbari yana magana da su, ba ganin su yayi ba. A zato akramakallahu, ya zai zama zato maganan waliyai? Ya zai zama zato? Wane irin zato kuma? A ba zato ba ne, a haka ne, yanke ne wannan, haka take magana, haka take magana, ba wani maganan canji. Saboda me? Mu mun sani wannan ilhama ce, daga yake gangara musu, warin ne daga Allah. Shi yasa kuma ga hadisi yana ƙarfafa zancen su cewa fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yadishi wa bi yantiqu. Ya zai zama zato haka ramakallahu? Mu yi ibada irin wannan a zato, mu tafi a zato haka ramakallahu. Ya zai zama zato? Kuma komandansu da ta dawo daga yaƙin a zamanin Sayyidina Umaru, komandansu da ya dawo ya ce ya haka, ya ce sun ci galaba. Ya ce wata rana ranar Juma'a ne suka ji muryan amirin mu'minina cewa yana ba su umarni. Ya ce a wannan dalilin suka samu galaba. Ya haka kala sai na Umar zai a zato? Bari ina zaton fa cewa in na yi magana rundunan nan nawa da suke guri kaza za su ji ni a zato. A haka kala zai zama zato? Da yakini ya faɗa, kuma Allah ya isar da muryar.
Suka jita kuma suka yi amfani da shi kuma suka za mu galaba a duniyan da ba waya, ba telefon, ba selula. Balle ka ce a'a ai selula ya buga musu, a ba selula a ranar a zamanin su sai na Abubakar da Umaru babu selula. To ya sai zama zato aka kallahu mu gangaro har yanzu ga sai na Usmanu, ya zai zama zato? Sai na Usman yana zaune a gidansa a ɗakinsa, ga ɗaya daga cikin wani mutum zai kawo masa ziyara. Kafin ya shigo ya ga wata yarinya kyakkyawa, ya saya ya yi ta kallo, ya yi har nishaɗantu, har ya wuce kima na shari'a. Sai ya shigo wajen Sayyidina Usman. Sai na Usman yana shiga ya ce ya mutane suna shigo min da alamomin zina. Wannan sahabi sai da ya razana. Ya ce a wahayi ba da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shin akwai wahayi ne a bayan manzon Allah? Akwai wahayi a bayan manzon Allah? Sai na Usman ya ce babu wahayi, babu wahayi. Ya ce a'a, sai dai manzon ya ce wattaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Akramaka Allah, akramaka Allah. Fa innahu yanzuru bi nurillahi. Wata wannan firasa ce ta mu'min. Akramaka Allah, wahabiyawa ma sun yadda akwai firasa. Wannan maganan da na kawo, Ibnul Qayyim ya kawo shi a cikin Madarijus Salikina, da yake so ya tabbatar da shehinsa Ibnu Taymiyyah shi ma waliyi ne, yana da firasa. Ya kawo wannan kisan a ƙarƙashin wannan hadisi na cewa wattaqu firasatul mu'minina fa innahu yanzuru bi nurillahi. A nan ya kawo wannan kisa, sai bayan ya kawo wayannan dalilan sai ya kawo cewa ai Ibnu Taymiyyah ma yana da firasa, Ibnu Taymiyyah ma har ya ga lauhul mahfuzu. Kaga a wajen Ibnu Qayyim maganan da cewa Ibnu Taymiyyah ya faɗa cewa kada ku dame, la tuksiru alayya kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz. Maganan yaƙin Tatar din da ya faɗa yana tarin sewa cewa wallahi tallahi su za su ci galaba, billahi lazi la ilaha illa huwa, rundunar musulmi su za su ci galaba a yayin da za su yi yaki da Tatar da Tatar. Suka ce masa kul insha Allah, sai ya ce insha Allah ta hakikan la ta'alikan, in ji Ibn Taymiyyah. Kaga shi ma yanzu ya shiga cikin law aqsama lil maulahu la abarra, shi ma yanzu wali ne, yayi taran sewa ya ce su za su ci galaba. Aka ce masa kul insha Allah, kai ba annabi ba, kai ba wahayi, yaya kana tai mana ransa ransa? Yace insha Allah ta hakikan la ta'alikan, do haka Allah zai yi. Da suka dame shi ya ce kai wannan magana da nake faɗa fa Allah ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz. Ibn Taymiyyah yake yaushe yake maganan nan? Bayan wafatin manzon Allah da shekara 600 da yan kai. Kaga Ibn Qayyim ya tabbatar abin da shehinsa ya faɗa ba zato ba ne, ba zato ba ne. Sannan kuma bai saya nan ba, ya ce yadkhulu alayya ashabi, abokanai na suna shiga min, in na kalli fuskan su kawai zan gane wannan ya zo ne yana da buƙata kaza, wannan yana da buƙata kaza, wannan tafiya yake so yayi, wannan aure yake buƙata. Ya ga zuciyarsu shikenan magana ya kare halacin mi. Karshe ya zo Ibn Qayyim ya ce mana ni ya keɓance ni, ya gaya mun wasu al'amuran da nan gaba za su faru. Ka duba saboda yakini ya san cewa ba wai zato ba ne. Ya ce fara'aitu ba'adu, na ga sashi na abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Kuma saboda har yanzu ya sake tabbatar maka da yakini akan yakini, Ibnu Taymiyya ya faɗa yake cewa wa ana an taziru bi ba'din, kuma ni yanzu ina sauraron wasu sashin da ya faɗa wanda ba su faru ba, to ina sauraron faruwansu. Kalla ya zai zama yakini kuma ya zai zama zato? Wahabiyawa ma abin da shehinsu ya faɗa suna cewa ba a kan zato ba ne, haka yake. A karamakallah, ya kai kuma da kuma rigar sufanci ka zo ka yi magana da koɗan izala ba zai faɗa ba. Gashi nan Ibn Qayyim yana gaya mana a cikin Madarijus Salikina.
Yace wa ana an taziru bi ba'din, ina sauraron sauran gaibun da ya gaya min ma faruwarsu. Yace fara'aitu ba'du, na ga wasu sashin abubuwan da ya faɗa saboda yakini ya tabbatar katsa'i ne. Yace sauran ma yana sauraron faruwarsu. In izala ba wahabi karamakallahu ya tabbatar cewa waliyai suna da firasa ba zato ba ne. Karamakallahu kai kuma ka fito a cikin bainar jama'a, a cikin sufaye, ka faɗi cewa duk abin da baka yi istisna'i ba, duk abin da waliyai suka faɗa, aya zai zama haka. Ba mu ce waliyai annabawa ba ne, kuma ba su dogara da kansu saboda a ce wai saboda faɗin Ubangiji wala ya'manu makarallahi, ba su ce su sun kai ba. Wata rana wannan abin ya faru da ni, a gabana ya faru, saboda ka gane waliyai ba su taɓa yadda da cewa suna tafiya ne bainal haufi war raja'i. Ina gaban Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fatih a wannan lokacin ba mu kai mutum 10 ba, kuma ni a ranan ne ma na ga ban taɓa ganin shehi ya zauna a wannan gurin ma in ba ranan ba, a wannan veranda a gefen hagu in zaka fita daga falo, in kuma zaka shiga ne a hannun hagu a can ɓangaren. A ranan ne na taɓa samun shi a wajen yana zaune mu kalilan, sai wani bawan Allah ya zo shi ma ya ce akramakallahu, a ran nan mun biyo ka sai hukumomi suka tare mu. Ma'ana ranar Asabar ne a Maiduguri a wannan lokacin ana shara, to mutum amma zai iya ya fita da safe kafin ƙarfe 7 ya koma ko 8 ne na manta, ba za a kama shi ba. To sai shehi ya tafi wani uzurinsa, kafin ya dawo lokacin ya cika, lokacin ya cika. To da zai koma, ashe su jami'an tsaron sun ga shehi, sun ga motansa, sun gan shi, sun gane shi, sai ba su tare shi ba. Su kuma wayan nan da suke bin shehi da suka zo sai aka tare su, suka ce mun ga shehi ya wuce, amma ku ku zauna sai lokaci yayi kafin ku tafi. Aka dakatar da su sai da aka gama share aka sake su. To shine ya zo yake baiwa labari shehi, yake cewa karamakallah, ai ran nan muna biye da ku, da muka zo mu aka tare mu, suka hana mu tafiya, suka ce mun ga shehinku ya wuce, amma shi kan ba za mu tare shi ba, ya wuce, amma ku ku zauna. Sai shi ya ce a ashe sun gan mu, ai ni na ɗauka ba su gan mu ba, shine na gaya direba ya gudu ya yi sauri mu wuce, ashe sun gan mu. Sai shi wannan mutum ya ce a akara kala ai sun ga, amma me suka isa su yi muku? Dubi tafiyar waliyai. Ya ce a karkace haka, Allah zai iya ya sa su su riƙe mu, ba komai ba ne a wajen Allah ya amanu Allah. Kuma Shehu Tijjani me ya gaya mana? Iza samitum an shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, auna shi da mizanin shari'a, wa in wafaqa fakhudhuhu wa in halafa fatruku. Wannan babin zato kenan. Kuma zato wannan shine babin kyakkyawan mu'amala da kuma da suke wa Ubangiji. Amma na ba wai in suka tafi kace duk maganganun da suka faɗa da albushurori da suka bayar zato ne, a ba haka ba ne. Haka ya zai zama zato? Ya zai zama zato? Su yi magana da harshen Ubangiji ka ce zato ne, gashi nan nassin hadisi ya tabbatar. Saboda haka yawan musulmi za mu da a mu gaya wa ɗan uwa ɗariƙar Tijjaniya, mu ɗan ɗarika ba muna ɗarika ba ne a bisa zato, a bisa kokonto, ko a bisa shakku. A muna yi ne a bisa yakini, kuma yadda da duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa haka yake, babu canji. Ya gaya mana ya ga manzon Allah ya ba shi ɗarika, mun yadda 100% ba zato ba ne. Ya gaya mana falalan Salatul Fati ba zato ba ne. Ya gaya mana cewa Salatul Fati mala'ika ne ya kawowa sai dai Bakar Kudubi, mun yadda haka. Kuma in ka taba mu za mu ba muka, za mu gama da kai da nasi da hadisan manzon Allah.
Duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa, abin da in akwai kake inkari ka fito, wallahi za mu gama da kai. Ba abin da ya faɗa wanda ya saba wa shari'a. Yawa, idan wani mutum ya zo da sunan wulaya, ya zo da abin da ya saba wa shari'a, ya saba wa nassin Alkur'ani, wannan ba mu da shi. Babu shi. Ba yadda za a yi waliyi ya zo sabanin abin da Allah ya zo da shi da manzon Allah ya zo da shi. To yanzu walittaka bai cika ba ana ba waliyi ba ne. Shi yasa Shehu Tijjani ce ko da kun ji an dangana mu wani abu, kuka ji ni aka ce na ce kaza, to ya ce ku ɗauki ku kai shi ma'aunin shari'a, kitabu wa sunna. In yayi daidai ku riko da shi, in bai daidai da kitabu wa sunna ba ku ajiye ta. Wannan a haka muke tafiya a ɗariƙa. Saboda haka ai bisa yakini muke tafiya, ba wai a ba a karamar kalla ina ba ya zai zama ce zato, ba zato ba ne. Allahumma salli ala sayyidina Fatih wa Fatih wa sabaka nasir